Peter Obi, Atiku, El-Rufai da Makinde na shirin karawa da Tinubu a zaɓen 2027. Shugaba Tinubu, wadda ya hau mulki a shekarar 2023, yanzu haka yana fuskantar matsin lamba da zazzafar adawa mai ƙarfin gaske daga jigajigan 'yan siyasa masu neman hana shi sake cin zaɓe a karo na biyu. Tsohon ɗan takarar shugaban Najeriya na jam'iyyar Labour a zaɓen 2023, Peter Obi, cikin rahoton da jaridar Daily Trust ta rawaito, ya nuna sha'awar haɗa kai da wasu manyan 'yan siyasa domin ƙalubalantar shugaba Tinubu. Idan dai za a tuna, a watan Maris ɗin jiya ne Obi da Atiku tare da Nasiru El Rufa'i suka sanar da wata haɗakar siyasa mai ƙarfi da za ta iya karɓa mulki daga hannun Tinubu a zaɓen 2027. Ana kuma raɗe-raɗin cewa Obi na iya amincewa da kujerar mataimakin shugaban ƙasa a ƙarƙashin Atiku Abubakar bisa yarjejeniyar mulki na wa'adi ɗaya. Atiku, wadda tsohon mataimakin shugaban Najeriya ne, ya tabbatar da goyon bayansa ga wannan haɗaka, inda ake cewa ya ba da shawarar mulki na shekara 4 kacal tare da Obi a matsayin abokin takara. Ko da dai tuni dukkanin ɓangarorin suka musanta yunƙurin raba mukami a tsakaninsu. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde shi ma bai karyata yiwuwar tsayawa takarar shugaban ƙasa ba, inda ya ce yana da ƙwarewa da kuma muradin tsayawa takarar a nan gaba, amma ya bar wa jama'a da jam'iyya su yi alƙalanci. A tsagin Nasiru El Rufai, tsohon gwamnan Kaduna, shi ma ya ce Tinubun ba zai iya lashe zaɓe a karo na biyu ba, yana mai cewa tattalin arziki da siyasa ya raunana goyon bayan Tinubu a idanun talakawa. Babachir David Lawal, tsohon sakataren gwamnatin tarayya, da Rotimi Amaechi da Lil Imoki suna cikin manyan jigajigan 'yan siyasa da ke shirya haɗakar adawa don tunkarar zaɓen na 2027. Masu sukar shugaba Tinubun na zarginsa da gazawa wajen rage wahalhalun da 'yan Najeriya ke fuskanta da kuma yunƙurin mayar da Najeriya zuwa ga jam'iyya guda. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.